Bayan ɗaukan kwanaki 2 da masana ƙwararru a fannin kasuwanci da tattalin arziki suka haɗu a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da aka ƙaddamar a karo na farko a jihar Bauchi, shugabannin sun yi fatar waɗanda aka yi don su za su yi ƙoƙari su amfana da shi.
So muna ganin wannan tsari, wannan program da ake na magananu zuba jari, idan baki suka zo wayanda suke da capacity, zai sa kamfanonin da suka kwanta ma Allah son Allah da su tashi. Jihar Bauchi za ta samu ƙarin daraja, za ta samu ƙarin ɗaukaka a wannan harkar in Allah son Allah ya.
To alhamdulillahi, in dai har aka ci gaba da yadda aka fara, kuma muna addu'an hakan ya kasance, jihar Bauchi za ta dogara da kanta, ba sai ta jira an turo mata kuɗi ba, kuma yara da 'yan makaranta ba sai an ba su aikin gwamnati ba, za su iya zama 'yan kasuwa. Shi kamar noma da muka gani, muke gani wasu 'yan manoma manya sun zo sun yi ba da jawabi, kuma wa'annan manoma yau suna ɗauke da ma'aikata sun kai 1000 a ƙarƙashinsu wanda suke musu aiki. Fatanmu shine nan da shekaru masu zuwa Bauchi ta samu ci gaba, ta zama kuma cibiya na kasuwanci.
Ɓangaren yawon buɗe ido na daga cikin arzikin da jihar Bauchi take da su. Shi ya sa ma a taron aka samu ƙwararru a fannin da su ma suka bayyana yadda za a iya zuba jari domin jihar ta amfana baya ga harkar cinikayya har da kuma samun ƙarin kuɗi daga cikinsa.
Gaskiya in har aka bi tsarurruka da kuma abin da masana suka zauna suka faffaɗa a wannan guri, gaskiya jihar Bauchi ba ta da iyakan gurin da za ta je, saboda abubuwa ne da aka yi discussing na ci gaban na asali.
Wasu daga wani ɓangare da ba su kasance a wajen wannan gagarumin taro na zuba jari ba, daga nesa sun yi wa tsarin wata fahimta daban. Tambayan shi ne, matasa da 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi su ma za su iya cin moriyar wannan tsarin da aka kawo?
Kamar masu ƙananun business haka, kar su ji shakkan wai cewa wannan abin an yi shi domin kawai manyan masu business ne. Su fito a dama da su. Ni ina ga ko da buhu ɗaya ne na shinkafa ka shuka, zai yi wani abu, kuma insha Allahu za a amfana da kai.